Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Karonmu na biyu a haɗuwa dangane da abin da ya shafi maƙwabtaka a musulunci. Yau a wannan fitowa ta biyu za mu yi magana akan nau'ukan maƙwabta da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma shari'ar musulunci bisa shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna mana mu kiyaye na haƙƙin maƙwabtaka. Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin suratin Nisa'i aya ta 36, yana cewa: wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari junubi was sahibu bil janbi. Allah maɗaukin sarki ya ce ka bauta ma Allah, kar ka haɗa shi da komai. Sannan kuma dangane da iyaye ka kyauta musu, ka kyautata musu. Sannan maƙwabtanka makusanta waɗanda jini ya haɗa ku, sannan marayu, sannan talakawa. Allah subhanahu ta'ala ce da kuma makwabci na kusa wanda shine musulmi, da makwabci na nesa, yana nufin wanda shine kafiri, sannan kuma da aboki wanda yake masoyi. Waɗannan Allah ta'ala da ya umarni da a kyautata musu. A cikin ayan Allah subhanahu ta'ala sai ya asalin wato haɗa kyautata maƙwabtaka da tauhidi gare shi, ta wanda wannan ke nuna maka ƙarfin soyayyan wato maƙwabtaka a wurin Allah subhanahu wata'ala, da kuma inda yake nuna maka cewa lallai saba ma haƙƙin maƙwabtaka zai zamto abu ne mai tsanani, tunda har ayan da aka umarni da tauhidi kishiyar ta ita ce shirka, kar mu manta. Kuma abin da Allah ya fi so tauhidi, abin da kuma ya fi ƙi shine shirka. A ƙarƙashin wannan aya, kamar yadda al-Imamu al-Qurtubi da Imamu Tabari da Ashaq Ibn Kathir da Ibn Hajar a cikin littafin a Fathul Bari sun yi bayanai akan cewa duk yadda muka kawo fassarar waɗannan makusanta da Allah ya faɗa na maƙwabtaka, haka abin yake. Sannan kuma a taƙaice, a maƙwabta kana da nau'in maƙwabta ne guda uku wanda musulunci ya ɗaura maka haƙƙi, ya ɗaura haƙƙinsu a kanka. Na farko shine makwabcin da yake musulmi kuma ɗan uwanka na jini. Wannan yana da tudu. Na farko, dole ka kyautata mai a maƙwabtaka. Na biyu, dole ka kiyaye masa shari'o'i na musulunci. Na uku kuma, dole ka kyautata masa a matsayinsa na ɗan uwanka wanda zumunci ya haɗa ku. Na biyunsu shine makwabcin da yake musulmi amma kuma jini bai haɗa ku ba, za ka kyautata mai maƙwabtaka. Sannan kuma na biyu, za ka ba shi dukkan wani haƙƙi da shari'ar musulunci ya ba shi. Na ƙarshen su shine mutumin da yake makwabcinka amma ba musulmi ba, ba za ka cutar da shi ba, kamar yadda kuma zai koyi abubuwa na alkhairi a tare da kai. Yana da haƙƙi na abubuwan da za ka sauke masa ko da ba musulmi ba ne. Musulunci bai buɗe ƙofa a cutar da shi ba, san domin kyautatawanka gare shi yana zama hanya ne da Allah zai sa ya shiryu. Allah ka ba mu ikon kiyaye haƙƙin maƙwabtaka. Mu haɗu a fitowa na uku insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.